To amma duk da haka ya ce yana da shahid na hadisin Daru Abu Darda a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim da Sunan na Imam al-Baihaqi. To sannan wa isnaduhu hasanun wa fil babi aidan an Salman al-Farisi radiyallahu an wa an Ibn Abbas. Har ila yau akwai hadisi makamancin wannan daga ruwayar Salman al-Farisi da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim Abu Abdullahi. Sai ya ce amma duka bi asani da la takhlu min maqali, da sanadai da dukkaninsu ba sa kuɓuta daga cece kuce na malaman hadisi. Sai ya ce wabil jumlati, a dai dunkule, fal hadisu hasanun bi shawahidihi, hadisin ya zama martabar hasan in an tara shaidunsa, ruwayoyinsa. Abin da muka so kai mana kenan a minti 10, gashi mu ne maka shi a minti 3. Hadisi mai lamba ta 1850. Wa an Abdullahi bin Abi Aufa, daga Abdullahi dan Abi Aufa radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Abin mamaki, wani dan shi'a nake ganin kilif ɗinsa ɗazu, duk da ɗan shi'a ne gayyatsiya ce, amma yake cewa yo ai ni ban ga a ce ba a yi maka adalci ba, ai ba ci akai ka maimaito karatu ba, ci akai kawai wannan kalmomin da kace kalmomi ake ta tambayar ka su ɗin kawai ake so ka nuna a hadisin, ba ci akai sai ka karanto hadisin tun daga farko ba. Amma duk da haka minti 10 zai isa ma ka karanta hadisin duka duka ki kai baka karanta hadisin ba kuma baka nuna kalmar ba, ai taƙaice maka dama akai. Yace ni in ma zan ce wani ba a yi wa wasu adalci ba, ba shi zan ce ba a yi wa adalci ba, su malaman ne ba a yi musu ba. Ya za a yi su huɗu minti 10, shi shi ɗaya minti 10? Yace ni in za a ce ma wani ne ba a yi masa adalci ba, to sai dai in ce su ne ba a yi masa adalci ba. To kaga yadda Allah yake matsan bakin su, su da kansu suke faɗa. Da haka ya ɗan uwa, in zaka gane ka daina shure-shure, shure-shure baya hana mutuwa. Laifi fa ka riga ka yi, ka riga ka yi. Me kake tsoro gidan ɗan kande? Daman ba qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Wallahi babu wani kurkuku a duniya da za a kai ka da ya kai wutar jahannama. Ka hakura ka ɗauki wannan ƙaramar ƙaddara ka je ka guje wa babba wacce ta fi ta muni, kai tuba na gaskiya. To amma Allah subhanahu wata'ala ka'idarsa ɗaya ce, idan ya san da gangan kai laifi kuma ka cuci wasu da wannan laifin, ko ka so ka tuba ba zai baka dama ba, saboda haƙƙin wa'ancan da ka cuta. Ai Fir'auna saboda ya dilmiyar da wasu, wasu sun mutu akan wannan mummuna aƙidar, ya bautar da wasu, yayi kaza, kuma yayi ta tsammani wa rabbuka, wai malam ya ƙi noma dan zakka, yana ta ganin cewa bari yayi wa Allah wayo, ya gama tara abin duniya da wannan da'awar, da wannan sharrin, da wannan makircin, da cin kasuwa da imaninsa da imanin wasu don ya samu abin duniya. Yana ganin kamar in lokacin mutuwa ya zai wa Allah wayo, bari ya sauri ya shiga. Amma ina, walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Daka inda a ce da gaske dan neman gaskiya ya shiga, wallahi ya sani, ya san iskanci yake yi, ya san taɓa mutuncin annabi yake, ya san taɓa mutuncin sahabbai ba su ji ba ba su gani ba yake yi. To amma yana samun abin duniya, da bakinsa yake faɗa a kawo masa tallafi, da bakinsa yake faɗa an kawo masa mota jib sabuwa kal, an ce wannan ta Sayyidina Ali ce, za kuma tana na Fatima za ta biyo baya. Wannan fa duk alƙawarrukan da aka yi masa kenan. An masa alƙawari in wani abu ya taɓa shi duk malaman Kano sai sun mutu. Ka ji hauka da rashin hankali. Har wani yaronsa na gani yana rubutawa a Facebook wai za a yi wasan mutuwa. Ƙarya, lokacin da aka ɗaure shi a gida kana ina? In za ka iya wasan mutuwar dan shi, ka zo ka fito da shi daga gidan mana. Lokacin da aka tasa ƙeyarsa aka je da shi muƙabala, kuka bi shi har da kayan kiɗa aka dakatar da ku, inda gaske za ku yi wasan mutuwa ku shiga ku karɓo shi ma. Falaula in kuntum ghaira madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin. Inda gaske kuke ku karɓo shi ma. Amma wallahi ƙarya suke maka. Duk wannan abin in ka yadda ka fi su hauka. Duk wani ɗan shi'an da ya ce ya tsaya ma, ya tsaya wa ubangidansa mana a Zaria, ya ƙwato shi ma. Wallahi ƙarya suke maka. In ma za su iya ƙwatarka a duniyan ma kenan, ballantana a duniyan ma ga misali nan ba za su iya ƙwatarka ba.
Wallahi ba za su iya kwatar ka ba. Tsakaninka da su kafin 'yan sanda su ci kuma ƙugunka ne, amma da sun ci kuma ƙugunka sun cika wandonsu da iska sun baka. Ya ai ba wai su ƙananan shedanu ba, babban shedan ma haka yake wa mutane in zai batar da su. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum, amma falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Kamathali ash-shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. To babban shedan ma haka yake, ballantana ƙananan shedanu. Ba wanda za a kai ka gidan ɗan kande kana cin gabza ya kai maka miya, ba za su kai ma ba, ƙarya suke wallahi. Sun gama cin moriyarka, za su ƙyale ka kai ta wahala, su kuma suna ci gaba da karɓar dalolinsu. Yanzu kuma za a sake laluba wani tsagera a sake rukurutin ɗinsa ya ɗora. To abin da muke ce da hukuma, wanda mun san ta sani kuma muna yaba mata kuma muna mata fatan alkhairi yadda ta fara ta ida. Yanzu fa al'ummar musulmi no more excuse. Idan a da muna da shakka ko wasu suna da shakka jin cewa ƙila ilimi yake faɗa, tunda su jahilai ne ko ba su iya su karanta su fassara ba, to yanzu ko su ɗin an fitar da su daga duhu fa. Inda yana faɗan lambobin iska wanda daman tuntunin lissafi ya ƙwace mai dubu kaza da miliyan kaza mai tanda, ashe diddibin iska ce. To kaga yanzu duk masu hankali sun gane. Oris yake cewa ai kun ji shi ko? Yace ko ni jahili ne amma ina da basira ai. Haka ko da a ce mutum baya iya karantawa ya fassara, ai yana da basira. Ai ita gaskiya ɗaya take. Ba rami me ya kawo rami? In kana da gaskiya me ya kai ka gumi? Me ya kai ka ɗaukan tawul kana share-share kai ba daga ban ɗakin wanka ka fito ba? In kana da gaskiya. Dan Allah ka ga yadda mutum yake mutsu-mutsu haka, mutsu-mutsu haka. Kai ba tsayawa aka yi a kanka da sanda ba, da AC da fanka suna fulfula ka, amma duk kai ta wannan kuma wai wannan duk alamar gaskiya ce? Dan Allah ina masu hankalin da suke tunanin wai wannan mutumin yana da wani uzuri, wai har yanzu yana da hujja, ai an matse masa lokaci ne, ai ba a bashi dama ba ne. Allah ya ba wa ɗaliban mu haƙuri, 'yan WAEC da NECO da suke amsa tambayoyin shekara 6 a awa 2, karatun shekara 6 a awa 2, ba su san ma me za a tambaye su ba. Kai kwa sai da ka zaɓi ma tambayar, kai sai abu kaza za a yi maka tambaya a kai, ka zo da shi record a recording aka danna maka, ka yadda waɗannan su ne tambayoyi 9, ka shirya na shirya. Ba wani ɗalibin da ake barinsa ya shiga ɗakin jarabawa da littafi, amma kai har da labirare guda ka shiga da ita, banda ta littattafan iska da ka tafi da su, kuma ka tafi har da waya, har da Google, sarkin 'yan Google, duk motsi kai mana Google. Kuma an yi magana ka ce na sha gaya muku wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba daga littafi yake ɗauko iliminsa ba, abubuwansa yake shiryawa da ka. Ku duba a wajen karatun baya zuwa da littafi, kullun jotin yake yiwa. Dan da daga littafi ne da aka zo da littafin ai shikenan. In an yi magana ya ce mutane kwamfuta suke duba, shi ya fi ƙarfin kwamfuta, shi gashi da littattafai jeran amarya. To a kar mu sake ji, kul kar mu sake ji. Duk wannan ƙifaɗin da kake yi wallahi summa tallahi, duk wannan ƙifaɗin da yake yi sai dai ya yi shi a waya. Amma wallahi ko da wasa, ko da wasa wannan mutumin ya sake buɗe masallaci zai zagi annabi a kunnen mutane, to billahi lazi ko mu ko shi a garin Kano, wallahi ko mu ko shi. Amma wallahi ba no more compromise, wallahi ko mu ko shi. Gata ne hukuma za ta yi masa ma ta kama shi ta sa shi a gidan ɗan kande, wallahi gata aka yi masa. Amma wallahi ya kuskura ya fito fili zai maimaita wannan iskancin da ya yi. To a da dai an yi muna ba da uzuri, amma wallahi yanzu babu wani uzuri. Wallahi duk ranar da ya sake buɗe Kun ga fatawar Morris, Oris take ko Morris? Billahi lazi ita ce sahihiyar fatawa. Kuma a gwada a gani, ya buɗe masallaci. Ta wani manaji ya ce a rusa wajen a mai da shi wajen sunuka. Ai kasuwa a wajen za ta amfani mutane. Haka dokar ƙasa ta ce, haka manzon Allah ya yi. Duk masallacin da ake zagin annabi tun annabi yana da rai rusa shi yake yi. Kuma Ubangiji ya ce la yazalu bunyanuhum allazi banaw ribatan illa an taqatta'a qulubuhum. To da haka wannan ita ce fatawa ta gaskiya, wannan ita ce fatawa ta daidai. Allah Maɗaukakin sarki, yadda kai wa masu hukunci jagoranci zuwa ga tabbatar da wannan abu da goyon bayansa da yinsa bisa ga adalci, Ubangiji ka ƙarfafa hannunsu wajen su zartar da hukuncin da ya dace. In ba haka ba, kun ga irin iskancin yana ɓulla fa. A Yobe muka ji ana yin irin wannan, a Sokoto muka ji ana irin wannan. Amma mutanen Sokoto kullum suna goranta mana, kuma mun yadda su ce mu Kanawa 'yan kasuwa ne, su ko mujahidai ne. Rana ɗaya aka yi abin, yau washe gari aka kai mutumin kotu. Aka zo ana wani bashi uzuri, ai mahaukaci ne, ai kaza kaza. Duk uzurinsa bai masa amfani ba, domin Allah ne ya ce duk wanda ya zagi annabi ba a bashi uzuri. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru. Ba a uzuri. Alherin Allah ya gaida Malam Bello Yabo. Yace ku ce da shi mahaukaci, mahaukaci ya sanya sai waya, ya sai data, ya shiga Facebook, ya yi zagi, in an gane ya goge, duk a hauka. Yace to in haka ne mu mun fi shi hauka. Yace ai mu ma ba mu da hankalin, hankalin mu kan ka zagi annabi, da ka zage shi mu ma mun haukace, sai mun ga an ɗabbaka ma hukunci.